Bidiyon wani ƙarami kenan da ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta da muhawara na social media, inda ake ganin cewa ya yi ƙanƙanta da jan sallah. To amma sai dai ya gaskiyar al'amarin yake, shin shi ne ya ja sallah ko ba shi ba ne? Ku biyo mu a cikin wannan shirin, za mu nuna muku abubuwan da suka faru. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Mun gode. Tuni dai aka dinga yawo da wannan bidiyo inda ake ta ɗora wasu hotuna, inda ake ganin cewa wani ɗan ƙarami na jan sallah, wanda kuma hakan shine ya jazo wato wannan aka dinga yawo da wannan hotuna. To amma sai dai gaskiyar al'amari, kamar yadda mutane suke jawabi, ana cewa dai wannan yayi ƙanƙanta da jan sallah. To sai dai kuma ana ganin cewa wannan datso shi aka yi daga cikin wasu hotuna ko kuma wani mai jan sallah, inda ake tabbatar da cewa ba shi bane wanda ya ja wannan sallah, kamar yadda kuke gani yanzu haka. Wannan dai shi ne asalin wannan bidiyo ko kuma wannan hoton da ake gani ana karyaɗa social media da shi, inda aka tabbatar da wannan shi ne asalin limamin, wannan kuma shi ne babban limamin da ake ganin ya ja wannan sallah. Saboda haka dai 'yan cece-kuce ne su ne suka ɗora wancan bidiyo ko kuma wancan hoto wanda ake ta gani ya karaɗe karaɗe wato shashin social media. Tuni dai ake ta ganin cewa shin ya za a kalli irin wannan sallah? To amma sai dai tabbacin da ake gani, wasu ne daga ciki suka datso saitin inda wannan ƙaramin yake, sai kuma suka kautar da inda wannan babban yake, wanda kuma ya tabbatar da cewa shine asalin wannan hoton kuma shine asalin bidiyon da ake gani wanda ake ta yawo da shi a kafafen sada zumunta da muhawara na social media. Tuni dai ake ganin cewa masu irin datso irin wa'innan abubuwan samsam abu ne wanda bai dace ba, kuma bai kamata a ce suna mai da hankali akan yin hakan ba, domin ko babu riba akan abin da suke yi. Ya kamata kuma a ce sun gyara. Tuni dai wasu suke kira da cewa ya kamata a ce masu irin datso irin waɗannan abubuwan da za su jawo cece-kuce, ya kamata a ce sun daina, sun farga, domin ko babu wata riba da za su samu akan wannan cece-kuce, face kuma sai dai Allah wadai da wasu za su ci gaba da yi da su. Abin dai jira a gani shine da tabbas dan dai wannan bidiyo da ake gani ko kuma wannan hoto, shin ko mutane za su fahimci haka? Shi yasa muka kawo muku wannan bidiyon domin ku tabbatar da gaskiyar al'amari. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu a koda yaushe.